Assalamu alaikum, ranka ya daɗe, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Mu Tattauna. Ranka ya daɗe, za mu so ka gabatar mana da kanka da matsayinka da kuma sunan kamfaninka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Bashir Muhammad Ɗan Kullu, kuma ni ne chairman na kamfanin Kano Tannery a Kano, a rukunan kamfanika na unguwar Challawa.
Ranka ya daɗe, ta ya ka shiga cikin harkokin cinikin fata?
To wannan, kin san shi al'amari na Ubangiji, kuma kowane mutum yana tsintar kanshi a sana'ar da yake da sha'awa ko kuma yake ganin ya taso a gida ko kuma gada. To hasali gaskiya ni sana'ar ba gadarta ne ba, amma yawanci mutanen da nake mu'amala da su a baya sun kace sai suna cikin sana'ar fata. A gidanmu gaskiya ba wanda ya sana'ar fata, ni kaɗai nake yi. Dalili kuwa yawancin abokaina, yawanci wanda muka yi makaranta tare da su, ina ganin su a cikin sana'a. To ganin yadda suke tafiyar da sana'a ni sha'awa, na fara tunanin ni ma da zan yi in shiga wannan sana'a ta fatu da ƙiraga.
Wane irin nau'in harkokin kasuwanci ake a wannan kamfanin naka?
Ok, to kamar da kika ce ta yadda na fara, kin ga ni daga farko na fara ƙaramin, ban kai ma dila ba. Na fara siya ne daga kamar guda ɗaya, biyu, uku, ina siyarwa da waɗanda suke kaiwa diloli su siya. Daga nan kuma har na samu ne shago wanda nake iya tara ta in sayarwa da diloli direct. Daga nan kuma Allah ya sake ba da dama na zama zan iya supply zuwa kamfaninnika. Na kai ma zuwa matakin dila kenan. Daga wannan kuma mataki na dila na fara tunanin yadda za a yi har in fara nima fitar da kayan ƙasashen waje, kamar yadda na ga waɗanda nake kaiwa suna fitarwa. Duba da cewa da dai lokacin da ya wuce shekaru da dama, waɗanda suke da sana'a hannunsu duk mutanen Najeriya ne suke tafiyar da ita. Amma abubuwa aka samu sauyi kuma baƙi na haure suka zo suka karɓi harkokin ya zamanto su ne a gaba. To na fara tunanin cewa duk yawancin mutanen da na gani muna kaiwa kaya suna fitowa, ba mutane 'yan Najeriya ba, zuwa suke nan Najeriya su siya su kai. To daga nan na fara tunanin ya za a yi ni ma in samu damar da zan dinga zuwa ina kaiwa ƙasashen da suke kaiwa. Ni kamar yadda na gaya miki, ina kaiwa direct ne, kamar kamfanika nake siyarwa. Ina kaiwa direct kamfanika kamar a matakin dila kenan. To ba kamfani dole in ta fata ba wai da ka siye ta za ka ɗauke ta kai ta ƙasashen waje ba. Akwai aiki da ake mata wanda kamfani ne yake da mashina. To dai daga nan na fara tunanin a lokacin akwai kamfanika da dama wanda suke namu ne na 'yan ƙasa kuma basa aiki. Na fara tunanin na negotiating da su yadda zan dinga biyan su kuɗi, ni su ban dama da in dinga wannan aikin. To gaskiya ta haka na fara. Daga baya kuma na zo kamfanin da Allah ya sa nake na mallake shi, na fara aiki a cikin shi a mazaunin kamar contract aiki duk wata. Daga baya kuma cikin yardar Allah kuma Allah ya hukunta ya zama na mallaki kamfanin nawa ne, yana zaman kaina. Harkokina kamar da kika ce muna harkar fatu da ƙiraga, muna sarrafa fata zuwa ƙasashen waje. Yanzu kuma mun fara tunanin yadda mun fara yin takalma da jakunkuna ma ana. Haka na shanu ma, mukan sai na shanun su ma muna jarraba mu je mai shi mu gyara shi mu kai shi ƙasashen ƙetare. To shi ma akwai tunanin Allah da akwai abubuwa da yake yawanci ita wannan fatar shanun za ki ga an fi amfani da ita wajen yin takalmin doki, belt da kuma boot na post kamar 'yan sanda da sojoji. To gaskiya muna da wannan tunanin Allah da ba da daɗewa ba, shi ma muna kan tsarin za mu ci gaba da wannan a nan gida Najeriya.
Ya kake ganin mahimmancin wannan sana'a ta fata a ƙasar Najeriya a da da yanzu?
Matsayin in kin duba tarihi na baya, ai kamar abin da ya riƙe tattalin arzikin Najeriya ma kamar auduga ne, fatu da ƙiraga da su gyaɗa duk su ne kafin ɓullar man fetur. Saboda haka a lokacin harka ce da gwamnati ta sa ido a kai, tana ba da kulawa sosai wanda abubuwa suka girma mutane suke jin daɗi. Daga baya kuma gaskiya Bayan ɓallar man fetur kuma ya zamanto gwamnati gaskiya bata fiye sa hankali akan wannan harkar ba. Saɓanin gaskiya da abubuwan da yake faruwa a da a fata da yanzu, gaskiya ba za ki iya haɗa abin da yake da da yanzu ba. Saboda a da ina ganin kusan a nan Kano muna da kamfanin fata aƙalla ya kai kusan 25 ko kuma 20. Amma yanzu gaskiya ban jin akwai cikakkun kamfanin fata da suka kai guda shida da suke aiki full capacity. Za ga cewa maybe rabi shine wanda yake na 'yan ƙasa ne, rabi kuma na baƙin haure aka ake tare ake tafiya gabaki ɗaya. Saɓanin lokacin da ke magana a baya, za ga kamfanika sun kai kusan 25, wanda kuma 25 ɗin nan za ga cewa kusan 20 daga ciki duk mallakin 'yan ƙasa ne. To kin ga in kin duba wannan alƙaluman da wancan lokacin da yanzu, za mu ce gaskiya wancan lokacin an fi samun ci gaba fiye da wannan lokacin da muke ciki yanzu.
Lokacin da ka fara sana'ar, ya ka tsinci kanka a da da kuma yanzu, wane irin gudunmawa kake ba matasa ta dalilin wannan sana'a taka?
Masha Allah, ai kamar yadda nake gaya miki, ita sana'ar fatu da ƙiraga sana'a ce da take ba da gudunmawa ga gwamnati. Domin kuwa ita sana'a fata abu ne da yake buƙatar ma'aikata da yawa. Duba da ma mutanen da so su kawo, to banda wannan irin ma'aikatan da aka ɗauka, domin ita fatan nan in ta zo, akwai waɗanda za su yi offloading ma motocin su, wannan part ne daban, wanda suke sauke kayan, wanda su department ɗinsu daban. Akwai wanda suke duba selection da wanda suke ɗaga musu, su ma department ɗinsu daban. Akwai masu sa gishiri, su ma department ɗinsu daban. Haka waɗanda suke ƙirga su ma daban suke. Haka kuma a kamfanin, wannan ina gaya miki daga ɓangaren raw kenan. Haka kuma daga ɓangaren inda za a fara aikata ta, shi ma waje ne, division division of labor daban daban ne, har zuwa inda za a kai ta matsayin craft. Buƙatar jama'a da yawa. To duba da yanayin inda kin duba ko mun shiga cikin majema, za ki ga ma'aikatan da suke aiki. Aƙalla yanzu a iya kawai ɓangaren majema muna da kamar mutum guda 500 da suke aiki. Ɓangaren raw skin kuma da muke selection, ba za mu gaza samun kamar mutum 150 banda casual da suke zuwa su yi aiki a biya su.
Irin matsaloli ke damun wannan sana'a ta fatu a Najeriya? Duba da gudunmawar wannan sana'a take bayarwa, ta ya kake ganin za a dawo da martabarta, kamar wane irin ci gaba?
Na'am, ai akwai abubuwan da yake yanayi ne ya zo da shi wanda a hukumance ko kuma a ce wani ba zai iya gyara abun ba, sai dai yana da buƙatar lokaci. Dalili yanzu babban ƙalubalen da ake ciki, shi kansa raw material ɗin, yawan kayan ma da ake samu babu shi. Duba da cewa in kin duba ita harkar fata ta shafi kamar harkar noma ne, harkar gona. Kuma yawanci dabbobin nan ba wai a cikin birni ake rearing ɗin dabbobin nan ba, daga cikin ƙauyuka ne. To yawancin ƙauyukan ma da ake samun kayan yake fitowa, yanzu wannan banditry ɗin da wannan kidnapping ya sa duk mutane ma sun watse daga cikin irin wajen da ake ɗauko fata a kawo. Dabbobin nan daga ƙauye ne suke ɗaukowa su kawo cikin gari, irin especially inda kayan yafi zuwa da yawa, kamar a ce Sokoto, Katsina, su Zamfara, su Niger, duk source ne na inda kaya ke zuwa a dunƙule, banda mu nan Kano. To banda Kano yanzu in kin duba duk wannan jihohin da na lissafa miki, za ki ga cewa yawanci ma ƙauyukan an tashe su, ba ma sa nan. Balle a yi tunanin kawo dabbobin nasu kuma an kame, an sace, an je an saida musu. Kuma su shiga dajin su shigo fito da wasu dabbobin babu kiwon ma ba zai yiwu ba. To gaskiya kin ga wannan ƙalubale da ba za ka ce yanzu ne za a gyara shi ba, amma yadda dai gwamnati. Eh, dukkanin kowace jiha, jihohin nan da muke da su 36, ba inda ba mu da wakilci. Da yawanci cinikin nan za ki ga ana yin shi kai tsaye ne. Yawanci wasu ma ba sana'arsu ba ne suna shiga, wanda ba su ma san nawa ake siyo a kamfani ba, nawa ya kamata, suna zuwa su sa kuɗi ko su zo da kuɗi ko su karɓi kuɗi a wajen wasu mutane a ce a fata ana samun kuɗi. In sun zo wajen siyan fatar, to za ki ga cewa suna sa farashin da su waɗanda suke ainihin cinikin na gaskiya sun san wannan cinikin nasu ba akan daidai ba ne. To gaskiya ƙungiya ta yi iya ƙoƙari ta daƙile duk irin waɗannan mutanen, ta haɗa kai da shugabanci na jihohi, su kuma jihohi sun haɗa kai da local government Duk inda ƙauyukan suke, ana sa yawanci members wanda suke zuwa su kula da yadda su waye suke cinikin, domin kowane member ana so a tabbatar ma yana da kati na shaida cewa ɗan ƙungiya ne kafin ya shiga cikin sana'a. Wallahi mutanenmu sun yi ƙoƙari ta wannan ɓangaren, an samu ci gaba kuma an samu sauƙin irin asara da mutane suke saɓanin yadda yake faruwa a baya.
Wane shawara za ka ba masu wannan sana'a, masu son hulɗa da ku, ko za ka ƙara musu bayani kan aikace-aikacen kamfanin ku?
Eh, ai shi ta wannan sana'a kamar kowace irin sana'a ce, ba babban abin da yake za a ba mutum shawara a kai shine a dukkanin sana'a da ya tsinci kanshi ya riƙe gaskiya da amana. Saboda haka yawanci akwai abubuwa da yake faruwa a fata na ha'inci, algus, wanda duk ana faɗakar da mutane cewa wannan abun ba abu ne na alheri ba ga addininka, ga ma rayuwarka gabaki ɗaya. Duk ka yi shi yadda ya dace akan gaskiya, duk abin da Allah zai baka ya baka halak ɗinka, ba sai ka yi abin da ya zamanto haram ya shiga ciki ba.
Insha Allah. A ƙarshe, wane fatan alkhairi za ka yi ga membobinku da kuma abokan cinikinku?
Masha Allah, gaskiya ina mana fatan alkhairi gabaki ɗaya. Duba da yanzu in kin yi dubayya a baya, yawanci ƙungiya ta dinga fuskantar matsaloli. Za ki ji kowane kamfani yana cewa ai ga members ɗinmu kaza sun ci ma kuɗi, ana bin su bashi kaza. To gaskiya yanzu da yadda Allah ya kawo abun, da yadda aka faɗakar kuma mutane suka tashi tsaye suka jajirce akan yadda za su gyara mu'amalar su, to yawanci yanzu gaskiya wannan abun ya juya. Maimakon ki ji an ce ana bin members ɗinmu bashi, sai dai ki ji an ce su members ɗinmu su suke bin wasu kamfanukan ma bashi da ba su biya su ba. Alfahari ne kuma na yaba dukkanin 'yan ƙungiyarmu ganin yadda suka jajirce da ɗaukan shawara da kuma bin ƙa'ida ta ƙungiya wanda ta kawo matsayin da muke ciki a yanzu.
Mun gode, Allah saka da alkhairi.
To masha Allah, na gode.
Assalamu alaikum. Sunana Murtala Abdullahi Isa, Murtala Manaja. Ni sakatare ne a cikin.